Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah ina da buƙatar duk wanda Allah ya ƙaddara ya ga wannan bidiyo, da Allah ya yaɗa min shi har ya kai inda nake so saƙon ya je. Yau kai tsaye zan yi magana ne akan abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a arewacin Najeriya. Bello Turji, yau zan yi magana akan ka kai tsaye, da kai da muƙarrabanka da kuma masu aikata ayyuka irin naku. Na farko, Bello Turji, ka tsaya ka yi tunani, kai musulmi ne. Na farko kenan, sannan na biyu kai ɗan arewa ne. Wannan abun da kake yi ba zai sa mu fitar da kai daga addinin musulunci ba. Amma ya kamata ka yi nazari, saboda gaba ɗayanku kuna ikirarin cewa gwamnati ce ta musguna muku, ta kashe ku, ta ƙwace shanunku, ta rusa gidajenku. Yanzu don Allah don Annabi, wa'annan abubuwan da suke faruwa wanda kuke yi, gwamnati kuke yi wa ko kuma talakawa kuke yi wa? Idan talakawa ne suka yi muku laifi kai tsaye, ku fito ku ce talakawa ne suka yi muku laifi kai tsaye. Idan gwamnati ce ta yi muku laifi, to wannan abun da kuke yi ba gwamnati kuke yi wa ba. Saboda na rantse da girman Allah, babu wani talaka a yanzu a Najeriya da zai buɗe baki ya gaya maka cewa shi yana jin daɗin wannan gwamnatin. Babu shi, ban gan shi ba, saboda yanayin tsadar rayuwar da aka saka shi. Sannan ku kuma kuna musguna wa talaka, sannan kuma kuna cewa wai da gwamnati kuke yi. Don Allah, menene alaƙar gwamnati da wannan? Gwamnati idan ana yin irin wannan, idan gwamnatin adalci ce, to shine za ta ji ciwo, ta ji baƙin ciki, ta ji ana musguna wa talakawanta da take ƙauna. Amma Bello Turji, gwamnatin da ko ta ina take so ta musguna wa al'ummar ta sai da ta bi, ta haddasa wa al'umma tsadar rayuwa, hauhawan farashi, ta janye musu tallafin man fetur, duk wasu abubuwa da ya kamata a bar musu tallafi an cire. Wannan gwamnatin ita ce za ka taɓa talaka ka ce wai ka taɓa ne don ta ji haushi, don ta kawo maslaha? To Bello Turji, ina haɗa ka da Allah, sannan kuma ina tunatar da kai ayar Alƙur'anin da aka ce a tunatar. To ina tunatar da kai, Bello Turji, wannan azabtar da al'umma kuke, wato abun ya ɓata min rai ne da ya ja hankalina, da na ga wani mutum a social media yana fashin baki, ya ce a wannan shekaran an kashe mutum sama da 4,000, ya ce an yi kidnapping ɗin mutane sama da 4,000 da wani abu. A mutanen nan na tsaya na ga ba gwamna, ba shugaban ƙasa, ba minista, ba senator, ba House of Rep, ba kowa, kawai sai zunzurutun talakawa su kuke azabtarwa. Ku bi su ku tashe su a garinsu da suke rayuwa, ku bi su ku tare hanya ku kama su ku kashe, ku bi su ku yi kaza, ku yi kaza. Bello Turji, a matsayinka na wanda kake amsa musulunci, anya ka yadda da ranar tashin alkiyama? Ka san matsayin ɗaukar rai a wajen Allah kuwa? Ka san rashin jin daɗi da Allah yake idan an ɗauki ran mumini? Ka san wani mutum da zaka tare ka kashe, ka san matsayinsa a wajen Allah? Allah ya ce ya karrama ɗan adam, amma ku kama mutum ku ringa cin mutuncinsa. Yanzu abun takaici, na ga an yi hira da wata mata, ta ce garinsu gaba ɗaya kuka zo kuka tasa. Bello Turji, matan aure ne kuka je kuka mayar da su matanku, wasu an ce har ta dubura neman su ake yi. Aka hira da ita, take cewa dan Allah jama'a su taimaka mata a kai ta asibiti, take cewa duburar ta sai yoyo take yi, kuka sa mata HIV. Yanzu don Allah don Annabi, kuna tunanin an je lahira Allah zai bar ku? Yanzu kai kana ganin wannan hanyar ita ce hanyar ɗaukan fansa akan musgunawar da kuke ikirari gwamnati ta yi muku? To ya kamata, Bello Turji, ku yi nazari. Ku ɗinnan 'yan arewa ne, mu ma 'yan arewa ne, gaba ɗaya kun zo kun lalata mana yanki. Yanzu ɗauki Zamfaran nan, ɗauki noman da ake yi a Zamfara, ba ƙaramin amfana arewacin Najeriya suke yi da noman da ake yi a Zamfara ba. Ɗauki Katsina, ba ƙaramin amfanuwa da noman da ake yi a Katsina arewacin Najeriya take yi ba. Ɗauki su Naija, ɗauki yankuna kala daban-daban inda kuka je kuka addabe su, kuka hana su zaman lafiya, kuka hana su kwanciyar hankali, kuka hana su rawan gaban hantsi. Yanzu don Allah don Annabi, ci gaba kuka kawo a arewa ko kuma akasin haka? Ka zauna ka yi maslaha, ka ga illolin guda biyu in sun haɗu, illolin cutar da ku ku kaɗai da illolin cutar da arewa gaba ɗaya, ka duba ka sa a sikeli ka ga wanne ya fi. Ai idan har kai musulmin ƙwarai ne, ya kamata ka tsaya kai nazari, ka gane cewa ku fa tsiraru ne.
Idan ana cutar da ku, kuka fito kuka yi kuka, mai bi arewan su sa ku addu'a addu'a a taimake ku a ga me za a yi. Amma yanzu kun zo kun sa arewa gaba ɗaya a cikin wa'annan matsalolin. Yanzu don Allah don Annabi ka tsaya ka yi tunani ka ga wanne ya fi. To yanzu ina haɗa ka da Allah a matsayinka na musulmi, ina kuma jan hankalinka, don Allah don Annabi ku kawo ƙarshen wannan abun da kuke yi na zaluntar al'umma. Ku sakan wa al'umma mara su yi fitsari, ku bar al'umma su rayu yadda suke so, kamar yadda Allah ya yalwata musu ƙasarsu, ya ce su rayu a ko'ina, ya ce inna ardi wasi'a. To dan Allah dan Annabi, Bello Turji, ku bar mutane su rayu cikin kwanciyar hankali da yalwan arziki. Idan kuma kana ganin hakan ba mafita ba ne, baka gamsu da abin da na gaya maka ba, to wallahi za mu fito a matsayinmu na 'yan arewa da duk wasu masu magana a social media wanda ake sauraron batunsu, wallahi za mu fito mu yi muku bore. Wallahi azim, da kafa da kafa za mu shiga daji, wallahi ba wanda ba za mu iya kamowa ba. Na rantse da girman Allah, duk yawan ku, Bello Turji, idan mutane suka yi bore suka shiga daji, billahi azimu sai sun ga bayan ku. To tura ta kai bango, kar ku kai mu ga matsayin da za a yi haka. Dan Allah dan Annabi ku kawo ƙarshen wannan abun, ku daina kama talakawa. Tunda da gwamnati kuke yi, akwai gwamnoni, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisu, ku je ku neme su, tunda su ne gwamnati. Akwai ministoci da su waye, ku je ku neme su. Mu talakawa ku rabu da mu mu shakata. Mutane suna ta yawo a jirgin sama, mutane ba sa rayuwa a Najeriya, ‘'ya'yansu suna ƙasar waje, suna can suna hutawa, kuna cewa da su kuke rigima. Kun zo kun kama wanda yake fita shago, wanda yake zuwa gona ya yi noma, ku sare wa mutum hannu, ku kashe mutum a gona, ku ce mutum sai ya biya haraji zai yi noma. Wannan shine da gwamnati kuke yi? Gwamnatin da kwanan nan ake ta korafin cewa ta cire wa mutane tallafin, ta cire wa mutane tallafin man fetur, ta dawo da shi, ta ki ta dawo da shi, shine kuke tunanin za ku taɓa talaka ta saurare ku? To wannan mu shine nasihar mu. Don Allah duk wanda ya saurari wannan saƙon, don Allah ya yada, tunda na ga mutumin nan yana kallon abin da yake faruwa a social media, har ma yana ikirari wasu waɗanda suka yi zanga-zanga suke cewa sai Turji, sai Turji, saboda su ma marasa hankali ne, suna ziga shi, suna ɗaure masa gindi, har yake fitowa yake maganar cewa wai su turo number account, har yake wani babba su haƙuri, kaza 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 da sauransu. Allah ka samu dace. Wani abun da ciwo, wallahi tallahi. Dan Allah ku yaɗa saƙon nan ya je har wajen wannan mutumin ya saurara. Idan bai ga dama ba, to wallahi za mu fito na fito da shi.